إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Da farko muna miƙa godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala wanda ya kawo mu yau ranar Juma'a 26 ga watan 12, 2025 miladiya, haihuwar Annabi Isa alaihi salatu wassalamu. A yau muna ɗaya ga bikin Christmas, kamar yadda a jiya da daddare gwamnatin Najeriya ta ba wa 'yan arewacin Najeriya Happy Christmas. Abin da yasa na kira shi da Happy Christmas, wato abubuwa ne waɗanda an shafe shekara da shekaru ana ƙoƙarin a ga an tabbatar da su ko a ga an yi. To, cikin yardar Allah, cikin jarrabawarsa da ya jarrabi arewacin Najeriya a jiya, wannan jarrabawa da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi alkawarin jarrabar 'yan arewacin Najeriya ta tabbata. Da farko, mu a matsayinmu na musulmai, akwai abin da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gaya mana cikin Alƙur'ani, wanda abu ne wanda ya maimaitu kan annabawan Allah na jarrabawa, wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala mu ma ya alkawarin matuƙar za mu shiga aljanna, ba za mu shiga ba sai ya mana jarrabawa, ko dai irin waccan ko wacce tafi waccan. Allah Subhanahu wa Ta'ala a cikin Alƙur'ani, kamar yadda ya gaya mana, ya ce: "Am hasibtum an tadkhulal janna walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum massathumul ba'sa'u wad-dharra'u wa zilzilu hatta yaqula ar-rasulu wal-ladhina amanu ma'ahu mata nasrullah, ala inna nasrullahi qarib." Saboda haka Allah Subhanahu wa Ta'ala ya tabbatar mana, Allah ya rantse tabbas ya jarrabe mu kamar yadda ya jarrabi annabawan da suka gabata. A jimlace mu kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala a matsayin mu na musulmai ya ce mana: "Wala nabluwannakum bi shay'in min al-khawfi wal ju'i wa naqsin min al-amwali wal anfusi wath thamarat wa bashiris sabirina alladhina idha asabatuhum musibatun qalu inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ulaika alaihim salawatun min rabbihim wa rahma wa ulaika humul muhtadun." Lallai duk inda musulmi yake ji a ransa cewa akwai jarrabawa, ba za ka taɓa a rabuwa da jarrabawa ba sai ran da ka koma ga Allah. Dukkan abin da ke faruwan nan, yana da kyau mu gaya wa masu ƙulla shi, lallai mun ɗauke shi a matsayin wata jarrabawa ta musamman daga Allah. Abin da yasa wani zai ga kwata-kwata abin ban alakanta shi da faɗa da 'yan ta'adda ba, kai da kake saurare na, in kana bincike, kana bibiyar al'amura, kai ka san ƙarya Amerika take. Abin nan da ta yi na kawo hari ba faɗa take da 'yan ta'adda ba, kai ka sani. Faɗa ne Amerika ta buɗe da musulman arewacin Najeriya. Wannan shine matsayarmu, kuma ba wanda ya isa ya ɗauke mu daga kan wannan. Sannan na da tambayoyi guda biyu. A tambaya ta farko, shin wannan abin da ya faru, muƙaddara abin da ya faru ɗin nan ba da sanin gwamnatin Najeriya ba, muƙaddara a misali first, idan ba da sanin gwamnatin Najeriya ba ne wannan abin ya faru, to ya nuna cewa gwamnatin Tinubu ba za ta iya tsare Najeriya ba. Ma'ana, daga hari wataƙila na maƙota, idan an tashi kawo mana hari, wato in an ga damar shigowa da kowane irin kalar jirgin yaƙi ta sama, za a iya shigowa Najeriya. Gwamnatin Bola Tinubu ba ta shirin da za ta ba Najeriya kariya ta sama ba, in ba da sanin Najeriya ba kenan. In ko Najeriya na sane da haɗin gwiwarsu, to shi yake nuna 'yan Najeriya su karkaɗe ƙuri'arsu. Ta bayyana tun da ake gwamnati ba a taɓa samun gwamnatin da ta bayyana ba za ta iya kare rayuka da dukiyar 'yan Najeriya ba kamar gwamnatin Bola Tinubu. Domin ta bayyana ƙarara Tinubu ba zai iya kare 'yan Najeriya ba sai ya haɗa kai, Amerika ce za ta iya kare Najeriya. A matsayinmu na Najeriya wanda muke ƙasa mai cin gashin kai, mai cikakken 'yanci. A lokacin gwamnatin Najeriya ba ta da jiragen da makaman da za ta je ta kai hari gurin 'yan bindigar da ita gwamnatin Najeriya ta san inda suke, ta san maɓoyarsu, ta san kuma ko su waye.
Amma Najeriya ba ta da kayan aikin da za ta je gurin wannan ta kai wannan harin. Sai ta haɗa kai da Amerika ce ke da jirgi wanda za a turo shi daga wani guri ya shigo Najeriya ya kai wannan harin. A lokacin da gwamnatin Najeriya take da jiragen da idan aka yi juyin mulki a wata ƙasa take aikawa da jiragen yaƙi su je su kautar da sojoji da suka yi juyin mulki, ta dawo da shugaban ƙasar da aka kifar. Gwamnatin Najeriya tana da waɗannan makaman. Amma tsaron cikin ƙasar ta sai dai ta gayyato Amerika, saboda akwai wata manufa tsakanin waɗansu daga ciki a cikin gwamnatin da kuma ita gwamnatin Amerika. Abu na gaba, abin da na sha faɗa. Mukaddara haɗin gwiwa ne da gwamnatin Najeriya. Wannan shi yake nuna ƙwarewar ɓangaren tsaron Najeriya kenan, wannan shi yake nuna tsantsar ƙwarewa ta Christopher Musa matsayinsa na ministan tsaro. In haɗin gwiwa ne, wato a cikin ƙwarewar Christopher Musa, a karatun da yi, a harkar tsaro da ya sani, idan da hannun gwamnatin Najeriya cikin wannan harin da aka kai wa 'yan ta'adda kamar yadda suka faɗa, to lallai wannan shi yake nuna maka a Christopher Musa, kamar yadda kuka ce ƙwararre ne, wannan ta tabbata, gashi nan ƙwarewarsa ta bayyana. Babban ƙwarewarsa shine a matsayinsa na ministan tsaro, a matsayinsa na wanda ake sa ake tsammani, kamar inda waɗanda suke tsammani, domin dama ni bana ciki masu tsammanin Christopher Musa zai iya jagorantar harkar tsaron da za ta kawo ƙarshen matsalar tsaro a Najeriya. Ni na ce ban gamsu ba, kuma ina nan akan bakana na ban gamsu da shi ba. Saboda haka to ku waɗanda kuka gamsu da shi, kuka gamsu da ya ƙware a harkar tsaro, to abinda yake so ya nuna muku na ƙwarewa shine ya gayyato ƙasashen duniya, ko ƙarƙashin ministancinsa na tsaro, ƙasashen duniya irin su Amerika su shigo Najeriya, su taho su zo don kawo muku agaji na gaggawa, agaji irin wanda gwamnatin ku ta kasa ƙarar ta bayyana. Lallai wannan zai zama abun kunya, wannan zai zama abun Allah wadai, wannan zai zama abin a zauna a yi kuka da ido hawaye ya zuba, irin abin da ya faru ɗin nan, irin abin da ya faru ɗin nan. A lokacin da a garin Maiduguri, a Gambori ne ko wani abu mai kama da haka, yau kwana 3 'yan bindigar Boko Haram suka kai hari masallaci, suka yi damejin musulmi, suka kashe mana al'ummar musulmi. A lokacin da suka yi haka, sai wani gidan talabishin ya fita ya ce ya alakanta wannan harin da Christmas. Amma saboda mutanen mu daƙiƙai ne, kansu baya ja, maimakon su gano cewa ba alakanta wannan gidan talabishin da ya yi da Christmas ba shine kusan akwai abin da ke shirin faruwa na an kai hari a kashe mana al'umma, sannan a zo a ce al'ummar Kiristoci ne ma aka kashe. Al'ummar Kiristoci su aka nufata da wannan kisan bayan an kashe mana mutane a masallaci.